Ni a gabana aka yi, domin ni ma an gewaye ni sama da mutum 10 da takobi da menene, Allah ne ya tsallaka da ni.
Kai ka ga Alhassan Ado Doguwa da idan ka, gafarta malam?
Kamar yadda na gani, Allah ya sa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gobe kiyama.
Alaihi wasallam. Kamar
To gaskiyar lamari, akwai mutane sun kai 18 wanda Alhassan Ado wani ya sare shi da kansa, wani kuma shi ya taka shi da kansa ya harbe shi da bindiga, wani kuma shi ya fusgi adda a hannun wani dan bula ya sara shi da kansa. Sannan kuma akwai mutanenmu wanda suka jijji ciwo suka kokone, suna gadon asibiti ana musu magani, aƙalla sun kai su 18. Akwai mutane guda uku wanda suka mutu kurmus har lahira.
Na'am. Wato uku ne suka rasu, ɗaya daga ciki ɗanka ne.
Eh, ɗaya daga ciki ɗana ne, uku ne suka rasu.
Yauwa, sannan akwai kuma 18 da suka jijji ciwo, suka ji rauni.
cewa da shi Yawwa, wanda suka jijji ciwo, wani ma harbin sa aka yi, wani kuma sarar sa aka yi da anda, wani Alasan da kansa shi ya harbi wani a ciki ya kashe shi.
Idan ka ce yan bula, su waye yan bula?
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam
Wa alaikum salam, muna sauraron ka. Wai Bula me yace ka gabatar da kanka, daga nan sai kuma inda wata tambaya zan tambaye ka.
Sunana wa da Sarkin Fawa, Tudun Wada Ɗan Kade.
To me kai ne mahaifin wa?
Eh, ni ne mahaifin Alasan wanda ya rasu, wuta ta kama da shi.
Na'am.
To ya aka yi rasu?
Eh, yadda aka yi rasu, Alasan Ado ne ya to da sansani na 'yan bula sama da mutum 1000. Suka zo suka cinna ofishin jam'iyya wuta, har kama mutane suna ciki a ciki suka ƙone.
Na'am. Shi ɗan naka shekarun shi nawa, gafarta malam, kuma wato kamar me yake a ofishin jam'iyyar da ake magana an ƙone?
Yawa, lokacin da shekararsa 25.
Na'am.
Sannan kuma an yi korar jama'a ne ya shiga ciki domin ya tsira.
Na'am. Daga ina aka koro jama'a?
Da ya shiga ciki domin ya tsira shine har Alasan Ado Doguwa ya zo da jama'arsa suka riske su a wannan guri, ya ɗauki wuta ya cillawa wannan guri da kansa, ya jingina mota, ya hana kowa ya shiga domin ya cece su. Shine har ya kawo sanadiyar rasuwarsu. Suna ta miƙo hannu domin a taimake su, domin a cece su, amma kuma abin ya gagara, ya hana, ya ce kowa ya je domin ya cece su, shi ma sai ya harbe shi, sai kuma ya kashe shi.
Na'am, ka ce an koro su ne, daga ina aka koro su?
Yan bula ne suka koro su na Alasan Ado lokacin sun to INEC, domin shi da kansa ya zo ya karɓi sakamako da kansa, domin ya ga cewa ba cin zaɓe yake ba, zuwa yake kwata da ƙarfi.
Shi ɗanka nake na magana, daga ina shi yana ina aka koro su?
Shi ɗana ina gurin wannan taron, domin mutanen Tudun Wada sun fito domin su ceci jama'ar kamar hukumar Tudun Wada ne, a tabbatar musu da sun samu sakamakon su na gaskiya.
Eh, sun karɓa abin da wato kamar ɗanka ba aiki yake a jam'iyyar NNPP, a ofishin jam'iyyar NNPP ba, koro shi aka yi.
Ɗana ba aiki ba aiki ba aiki ke ba.
Sai suka je A ina yake aiki ko me yake yi kafin rasuwarsa?
Ina Sana'a fawa ne.
Na'am. To muna fatan Allah ya gafarta.
Mahauci ne ke.
Eh, mahauci ne, sana'a fawa yake yi.
Eh, to gafarta malam.
To amma ina so ma wata tambaya ɗaya anan.
ka ce
Ka gwada labarin, kana ba mu labarin cewa an koro su ne kuma suka zo ofishin jam'iyya, sannan Alasan Ado Doguwa ya zo ya sa mota ya tare hanya ya kuma cinna wuta. To tambayar da nake so na yi anan shine, akan idanka aka yi ko labari aka baka?
Eh, wannan abu ni ma an yi shi akan idona. Domin lokacin ni na fito daga masallaci kenan a kusa da INEC.
Ka ce domin me?
Na fito daga masallaci daga INEC.
Na'am.
Sai na hangi Alasan Ado ya to da sansanin jama'a domin ya karɓi sakamakonsa da kansa. Har wannan tashin wutan ni ma ina gurin naga tashin wannan wutar. Ba yadda zan ceci.
Kuma tsakanin da Allah, kana ga da hannunsa yayi abin da ake cewa yayi?
Gaskiya ne wannan, Alasan Ado da hannunsa yi, har ga Allah.
Gabata malam, zaka ce kai ka gan shi ko da ka ƙaraso gurin ne wasu suke gaya ma cewa shi ya sa wutan?
Bayan ya yi ma, sai da ya sa gate, ya ce kan wanda ya tsallako, ya ce cewa nan yaran a cikin yaransa 'yan bula suna so su ceci yaran ma, ya ce kada su ceci ko ɗaya daga cikin, sun kai mutum 1000 a ciki.
Shine wai wannan misali sa wuta, ai baka gurin aka sa wutan ko?
Ina gurin.
Ok, kana gurin, ka gani da idonka lokacin, kila baka san cewa ɗanka yana cikin wannan gurin ba.
Ban san ɗana ina ciki ba, domin ɗana ya zo gurin kallo ne, ina gefen hanya.
Shi ba ɗan siyasa ba ne ko ɗan jam'iyya?
A ba ɗan siyasa ba ne, ba ɗan jam'iyya ba ne, ya zo ne kallo domin ya ga cewa abubuwan da ake a wurin.
Haka, to lokacin da
Ko ƙona shi aka yi ko harbe shi aka yi?
Gaskiya ƙona shi aka yi, domin wutar da Alasan ya sa ita ce ta ƙona su.
To shi me kai shi? Me kai shi cikin ofishin jam'iyyar?
Ya waje ne domin
Ya
Ai ya faɗa, ya ce mafita ya.
Ya ce
Ok, koro su aka yi suka shiga mafaka.
Sai ya shiga.
Koro su aka yi. Mutanen Alasan sun to da sansanin adda da bindigogi da takobi da dankuna, suna harbin jama'a ƙaramar hukumar Tudun Wada. Jama'a suna tarwatsewa, 'yan sanda suna bin su da tear gas, suna jifan su, suna harba musu tear gas nan. To shine ya gudu cikin wannan ofishin domin i tsira.
Amma suwa ake harbi da tear gas? Suwa ake harbi da tear gas? Su mutanen gari ko kuma mutanen Alasan?
Mutanen gari ake harbi da tear gas, ranka ya daɗe.
Su ma 'yan sandan tare suke da Alasan ɗin kenan?
To gaskiya dai ba sa wa yaran Alasan komai, ba kuma abin da suke yaran Alasan, abin da suke yi domin su kori jama'ar Tudun Wada, kuma suna ganin yaran Alasan ba wani mataki suka ɗauka a kansu ba. Duk abin da aka yi a gaban su aka yi.
Na'am.
Kaga anan ba mu da
Yanzu wani hali ɗanka yana cikin wani hali yanzu?
Da mun kira
Wani hali? Ok, shi ya rasu ashe.
Ɗana ya rasu, ya ƙone ƙurmus.
Eh, ɗansa ya rasu.
Kaman ku kun samu gawarsa, an yi masa sutura?
Ya ƙone.
Eh, mun samu gawarsa a masa sutura.
To Allah ya gafarta masa, Allah ya sa.
Yanzu me wanne kira kuke da shi ga hukuma kan wannan?
Muna kira ga hukuma.
Kila kan mu je wurin wannan edita, kamar 'yan sanda ku sun kirawo ku?
'Yan sanda na Tudun Wada ba su kira mu ba.
Na Kano fa?
'Yan sandan da suka kawo mana gudunmawa na Kano ne suka kawo mana gudunmawa.
Eh, me ya faru?
To da suka zo suka tambaye mu duk abin da ya faru, mun gaya musu duk abubuwan da zai faru tun daga farko har ƙarshe.
Kuma kai ka ce musu a gabanka aka yi abin?
Ni a gabana aka yi, domin ni ma an gewaye ni sama da mutum 10 da takobi da menene, Allah ne ya tsallaka da ni.
Kai ka ga Alhassan Ado Doguwa da idan ka, gafarta malam?
Kamar yadda na gani, Allah ya sa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gobe kiyama.
Sallallahu alaihi wasallam. Kamar lokacin da kace an saka, kamar wato ya saka motarsa, ka ga motar kenan, ka gan shi a jikin motar?
Ai a waje ma ike motarsa, ina rawa, ina komai, ina aikata wannan abin, ina rawa, saboda bai damu da rayuwar
To amma misali, me yasa ba ku samu damar yi masa hoto ko bidiyo ba? Tunda yanzu zamani na waya, kowa yana da waya, za a iya.
Akwai hotuna da aka yi masa.
Akwai hotuna
da aka yi masa.
A gurin a tsaye a lokacin da abin yake faruwa, amma hotuna?
Sosai ma kuwa.
To
Gafarta malam, kai kayi ƙoƙarin
Zan tura ma hotunan, Nasiru, ni ma na gan su.
Gafarta malam, kayi ƙoƙarin zuwa ka rarrashi Alhassan Ado Doguwa, ka bashi baki ya bar bayan Allah nan su fito, ko baka yi ƙoƙari ba?
Ai ba zan iya ba. Ai ni ma inda ya sani sai kashe ni.
Saboda me?
Saboda ya sani.
Na'am. Kai ka san shi dama ka san shi a da kenan, ba a hoto ka san shi ba?
Ya san dama baka jam'iyyar
A ni na san shi a da, shi ma ya san ni a da.
Na'am.
Kuma ya san ni ba na tare da shi a ɓangaren ta'addancin da ya sa a gaba.
Na'am. Na'am. 'Yan sanda sun kirawo ku Kano ko kuwa dai nan Doguwa suka zo suka same ku?
'Yan sanda sun taso daga Kano, sun zo sun ba mu gudunmawa, sun ɗauki statement ɗinmu da abubuwan da ya faru. Amma na Tudun Wada ba su kira mu ba.
Na'am. To me kiranka ga hukuma? Tambayar da edita ya yi maka kenan, kamar wato yanzu ana maganan cewa an kama shi yana gidan kurkuku, me kuke so ku gani, me kuke so ku ga ya faru?
To abin da muke so, shari'a ta mana adalci. Ina kira ga hukuma, human rights, da wanda yake da ruwa da tsaki, domin mu ba wani da wani gata sai na Allah. Domin ina magana cewa ya fi ƙarfin gwamnati, ya fi ƙarfin hukuma, shi ma kanshi hukuma ne mai zaman kanta. To muna roƙo da alƙali mana adalci, domin sakin Alasan Ado Doguwa tashin hankali ne a Tudun Wada Doguwa. Domin sakin Alasan Ado Doguwa, in aka sake ba a mana adalci ba, kai belin sa aka bar ma, wallahi ba a mana adalci ba. Karamar kuma Tudun Wada ba a mai da rayuwar mu komai ba.
Malam Wada Sarkin Fawa, kada mu ji kuma washe gari ka zo kana ko gwamnati ta ko kuma in ce wasu ɓangaren sun same ka ko su baka wani abu, washe gari a ji ka zo kana cewa ka yafe, gashi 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 gashi.
Da yardar Allah, ni ba na ɗaya daga cikin wanda za a bani wani abu domin in janye in ce wai gashi na sai da rayuwar ɗana, domin mutanen Tudun Wada da aka sassara su ma an bibi su gida domin a ba su kuɗi. Akwai wanda ake cewa za a bashi miliyan 2, akwai wanda ake cewa za a bashi miliyan 1, akwai wanda ake cewa za a bashi mota da kuɗi domin ice Alasan Ado ba shi aikata wani abu ba. Sun ce ba za su karɓa ba, kuma ba za su tozartar da ƙaramar hukumar Tudun Wadansu ba, sai an bi musu haƙƙin su. Wannan gaskiya ne domin
Wayyo. Call na call ne ya shigo ɗaya a wayar wata.
Ya ɗan makale. Eh, kuma gaskiya mun yi sa'ar network ɗin yau. Tunda kaga yana
Duk da yake ba Nasiru, akwai mutum biyu yanzu haka waɗanda suke ga sunan suna ƙoƙarin shigowa, abin ya kiwowa. Yanzu ni ina ganin su a nan, amma ba zan iya shigo da su ba saboda na'urar na
Akwai wani yaro ma wanda
Na'am, ci gaba. To, ina ga sai mun jira shi. Yauwa, yanzu muna jin ka, gafarta malam, kace akwai wani yaro ma.
Eh, ina jin sai ka buɗe abin maganar ka. Ya rufe, ban sani bula ko kai za ka buɗe
masa. Zan iya buɗe shi ta nan, ina gani.
Eh, to guda.
Eh.
Bari, ba ma jin ka, za a buɗe wani ko kuma kai ka duba ka buɗe. Idan kana jin ma'anan ƙasa ƙasa zaka ga alamun abin magana. Yawwa, to ya buɗe. Ayya, ka ƙara rufewa kuma. Yawwa, ya buɗe.
Yawwa.
Ya buɗe, yanzu muna jin ka in kai magana.
Yawwa, akwai wani yaro wanda suka kirawo shi, ana cewa da shi Kwanyo.
Kwanyo.
Eh, ana cewa da shi Kwanyo domin su kace za su ɗauki kuɗi su bashi domin i musanta cewa abin da Alasan Ado ya yi. Ya fito i faɗa ice Alasan Ado ba shi ya aikata wannan abun ba. Yanzu kuma daga baya zo ya ce shi ma kanshi kira shi aka yi domin suka bashi kuɗi domin ya aikata wannan abu.
To amma misali an yi, shi ne wanda na ga an yi bidiyon sa an yada cewa ga abin da aka yi, ga yadda aka yi.
Yawwa, wani wanda aka yi bidiyon sa, wani yaro dan shaye-shaye.
To ai ya kamata idan kun yi masa bidiyo ya karyata, ai sai ku saki shi bidiyon na biyun shi ma, ko?
Wannan gaskiya ne.
To gabata malam, mutum nawa ne ake maganan sun mutu ko sun ji ciwo a wannan abin da ya faru?
To gaskiyar lamari akwai mutane sun kai 18 wanda Alasan Ado wani ya sare shi da kansa, wani kuma shi ya taka shi da kansa ya harbe shi da bindiga. Wani kuma shi ya fusgi adda a hannun wani ɗan bula ya sara shi da kansa. Sannan kuma akwai mutanenmu wanda suka ji ciwo suka kokone, suna gadon asibiti ana musu magani, akalla sun kai su 18. Akwai mutane guda uku wanda suka mutu kurmus har lahira.
Na'am. Wato uku ne suka rasu, ɗaya daga ciki ɗanka ne.
Eh, ɗaya daga ciki ɗana ne, uku ne suka rasu.
Yauwa, sannan akwai kuma 18 da suka jijji ciwo, suka ji rauni.
Yauwa, wanda suka jijji ciwo, wani ma harbin sa aka yi, wani kuma sarar sa aka yi da anda, wani Alasan da kansa shi ya harbi wani a ciki ya kashe shi.
Idan ka ce 'yan bula, su waye 'yan bula?
Irin Fulanin nan 'yan sa kai wannan ike suke aikin kamo barayi, wannan ike in suka yi sata. Irin Fulanin nan su ya gayyato Tudun Wada Local Government. Abun ban haushi ma da abun takaici, har gidan dan majalisar jiha mai takarar majalisar jiha a jam'iyyar APC nan aka zo aka tare su.
Idan ka ce Fulani, iya Fulani ne 'yan bula ko kowane yare ma suna iya zama 'yan bula?
Kowanne yare ma ina iya zama 'yan bula.
Eh, kaga kenan Yauwa, kawai mutane ne masu sa kai su aka ɗebo.
Fulani ba. Yauwa, irin 'yan sa kai ɗin nan. Wani dan majalisar mai takarar majalisar jiha Alayhi Sulaiman Shuwaki, a gidansa suka zauna suka yi sansani domin ta'addanci a ƙaramar hukumar Tudun Wada da gidan kuma shi kanshi Alasan Ado din.
Haka. To akwai mutum biyu da muka gayyato wanda su sun ma ji ciwo, kaga su maganar a ce su shaida ne, wato su ne shaida na yankan shakku, ɗaya ya ƙoƙƙone, ɗaya kuma an harbe shi, wanda gashi suna ƙoƙarin shigowa ba su samu shigowa ba, amma tun da gashi mun tsaga mun ga jini, mun ga na'urar ka na shigowa, mai yiwuwa mako mai zuwa in mun ga da lokaci za mu gayyato ku. In ba mu gayyato ku mako mai zuwa ba saboda zaɓen gwamnoni, to za mu, in Allah yadda, za mu sake dawowa makon gaba domin mu tattauna. Kamar kiran da kai, na yi rubutu akan wannan kuma waɗansu sun yi tambayoyi a kai, edita. Maganar wato cewa wato maganar beli. A ƙa'idar doka, ina gan ba na manta ba, sashi na 341 ne na Penal Code. Wato idan aka zargi mutum da hukuncin kisa, haramun ne a bada belin shi, kowane ne shi.
Dokar ƙarara ta yi magana cewa ana iya ba da beli idan laifi bai kai na kisa ba. A ciki akwai wanda ake ba da beli ko ba a roƙa ba, shine laifin da hukuncin shi bai wuce ɗaurin shekara 2 ko tara ba. Akwai wanda shi kuma ake ba da beli idan aka nema, shine laifin da hukuncin shi ya wuce shekara 2 amma kuma bai kai hukuncin kisa ba. Amma in ya zama capital offense ne, to a penal code, a Criminal Procedure Code na so in ce, in ba na manta ba, sashi na 341 ne na Criminal Procedure Code ya ce haramun ne a ba da belin mutum idan ana zargin shi da kisa. Kuma kamar yadda Sarkin Fawa ya faɗa, kuma na faɗi wannan a hirar da muka yi da VOA Hausa ma, cewa na farko dai za mu ce an yi abin, wato an kyauta da aka kama shi, tun daga zargin da ake masa, ga kuma wanda suka ce an yi abin a gabansu, wanda suka ce sun gan shi da idansu, ga ma wanda ya ce shi ya harbi kafarsa kuma ya harbi abokin shi ya mutu.
Haka.
To kaga kama shi da aka yi abu ne mai kyau. Sai dai ba za mu yi yabo ba tukunna sai mun ga cewa an kai shi kotu, an hukunta shi. Akwai waɗanda suke cewa na ce ba za mu yabi 'yan sanda da lauyoyin gwamnati da alƙalai ba sai an yi hukunci, sai suke ce mu 'yan sanda sun gama aikinsu. Abin da nake roƙon mutane, edita, idan ba ɓangaren ka ba ne abu, dan girman Allah ka daina tsoma baki. Ni a matsayina na lauya na san cewa aikin ɗan sanda ba wai iya kama mutum ba ne shikenan sai a ce wai ya gama aikin shi, ba haka ba ne ba. Aikin ɗan sanda ne ya yi bincike gaba ɗaya, kamar yadda yanzu baban Sarkin Fawa ya ce sun je Tudun Wada sun ɗau jawabansu. To aikin shi ne ya tattara jawabai, aikin shi ne ya je ya kama sauran wanda aka yi maganan ko sun yi laifi ko ba su yi ba, ake zargin sun yi laifi. Aikin shi ne ya je ya tattara duk kayan laifin, ya je ya ɗau hoton gurin, ya je ya dai kammala bincike komai. Edita, in ya gama binciken ma bai gama aikin shi ba.
Ƙwarai kam.
Sai ya haɗa abin da ake kira case diary ya tura Ministry of Justice. Ba a yi haka ba tukunna a wannan maganar. Bayan ya yi case diary kuma, ɗan sanda shine yake zuwa kotu, musamman IPO, investigating police officer, shine zai je kotu, ta hannun shi ne za a gabatar da dukkan waɗannan shaidun na rubuce waɗanda aka ɗauka daga bakin bayan Allah nan da wanda suka gani a ofishin da aka ce an ƙona, da makaman da suka kama in sun kama makamai, da jawabin Doguwa in akwai jawaban shi, duka ta hannun ɗan sanda. Kuma in 'yan sanda suka ƙi zuwa, ba za a iya yin shari'ar ba. Na kuma ga shari'u da yawa da ake gayyatan 'yan sanda su kawo maganar rimi-rimi, su ki zuwa su ba da shaida. Saboda haka da Allah, in baka san abu ba ka daina cewa wai 'yan sanda sun gama aikin su. A kuma ba cewa nake 'yan sanda, a'a, cewa nake abi maganan nan har sai an yi, an je ƙarshe, an yi hukunci.
Wai akwai wanda ya ce ma haka ne?
Na?
Akwai wanda ya ce baka yi daidai ba?
Wanda suka yi rubutu wai cewa 'yan sanda sun gama aikin su, me yasa zan ce kar a ba 'yan sanda tukuna? Kaga kenan ba su san tsarin shari'a ba ne, shi yasa ɗan sanda baya gama aikin shi har sai ranar da aka gama hukunci.
Ƙwarai kam.
Sannan lauyoyin gwamnati suna da babban aiki. Akwai jita-jitan da aka yi ta yadawa cewa ana ƙoƙarin ma fidda shi. Na ga babban lauyan gwamnatin Kano ya fito ya karyata wannan maganar, ya kyauta. Amma lauyoyin gwamnati su kuma su ne za su gabatar da shari'ar a matsayin lauyoyi. Alƙalai su kuma su ne za su saurari hukunta, za su saurari shaidun da za a kawo, ciki har da baban bawan Allah nan, da 'yan sandan da za a kawo, da takardun da za a gabatar, da shaidu, exhibits kenan, makamai da hotuna da sauran abubuwa da za a gabatar, da takardar likita. Kaman kaga za a gabatar da takardar likita cewa wane misali in an kai wasu asibiti sun mutu ko kuma sun warke, duka za a gabatar duka. Wato lauyoyi ne ta hannun 'yan sanda, ta hannun likitoci, za a gayyato likitoci, za a gayyato baban yaron da sauran shaidu. Sannan kuma za a ba wa shi wanda ake zargi dama ya gabatar da nashi kariyar. Amma abin da na so in fito da shi da nake maganan Criminal Procedure Code shine cewa, edita, in dai muka ga an ba da belin Alhassan Ado Doguwa, to tun daga ranar mun san ba za a adalci a shari'ar nan ba.
Gaskiya.
Dan doka ta haramta a ba da belin shi, musamman kuma ga shaidu. Saboda haka kenan muna nan muna sa ido, duniya tana sa ido. Kuma wato wannan ba maganar Alhassan Ado Doguwa ba ce, dan ni a da ido na ban taba ganin shi ba, bani da komai mai kyau ko mara kyau akan shi, ban tsane shi ba, kuma ba wai ina san shi, ban san shi ba.
Amma wato in aka zo maganar adalci, magana ce ta cewa in har za mu yi wannan zarge-zargen da ake masa, in za a bar shi ruwa ta sha, to sauran 'yan siyasa ma za su yi. In sauran 'yan siyasa suka yi, to sauran al'umma ma za su yi. Kuma ran ɗan adam za a zo a sa mutum wuta, a tare da mota, a hana shi fitowa, ya ƙone ya mutu, ya mutu ya ƙone kurmus. Duk wanda yake da imani, wannan ba maganar jam'iyya ba ce, kowace irin jam'iyya kake.
Wato Bulama, akwai wanda na yi magana da shi da ya je garin. Ya ce ya je shi a makabarta, sai da ya je har makabartar da aka binne su wanda suka rasu a cikin wato wannan rikicin da aka
Mu ma ai ma'aikatan mu sun je makabarta.
Mutum 16, sai da ya irga kabari 16, ya ce mun. Ne magana da shi. Da kansa ya ce sai da irga kabari 16. Wataƙil maybe akwai wanda aka sassara ne ko kuma
Ko kuma dai akwai waɗanda ba a wannan hargitsin suka mutu ba, da wani hargitsin
ne. Su ba a cikin wannan ofishin jam'iyyar suka mutu ba. Maybe kafin a zo ofishin aka kashe su wataƙil.
Amma ni ai fahimtar da nake ma Malam S Power, ko za ka yi mana ƙarin bayani, ai ya Tudun Wada gaba ɗaya na ɗauka a maganan rikicin zaɓen nan na lokacin zaɓe mutum uku ne kace sun rasu.
Me kake cewa?
Na ce na ɗauka a wato hargitsin gaba ɗaya ne mutum uku ne kaɗai suka rasu, ba a iya ofishin da aka ƙona ba.
Eh, a cikin iya ofishin mutum uku ne, mutum biyu ne suka ƙone kurmus.
Na'am. A waje kuma?
Sannan a waje wani Alasan ya harba da bindiga da kansa a ciki, mutum ɗaya ne.
Eh. Kaga kenan mutum uku ne suka mutu a gaba ɗaya lamarin, ba wai 16 ko 13 kamar yadda waɗansu kafafen yaɗa labarai suke faɗa ba.
Eh, gaskiya ne wannan.
Yauwa, saboda shi ma adalcin da za a yi masa, a fito da abin yadda ya faru, ba kamar yadda mutane suke zuzuta abin ba. Kuma Mu ɗauka kai a matsayinka na wanda ka rasa naka, kafo sauran mutane sanin jawaban abin da ya faru.
mutum uku ne.
Ina ga lokaci yana hararen mu, Bulama.
Eh, lokaci ya ƙure, edita. Wato kamar yadda edita, wato kafin ka shigo, ba maganar jam'iyya ba ce wannan, ba ma maganar addini ba ce, ba maganar kabila ba, maganar ɓangare, magana ce ta duk wanda yake son adalci, ya san darajar ɗan adam. Duk wanda aka zarga da kisa, ko wane ne shi, ko ya kusancin mu yake da shi, to in muna da adalci shine mu nemi a yi masa shari'a a fili, kuma a ba wa waɗanda suke zargin shi daman su kawo shaidunsu. Sannan idan an same shi da laifi a yanke masa hukunci, idan ba a same shi da laifi ba a wanke shi. Amma wato wannan ba magana ba ce da wani ɗan siyasa zai zo ya shiga ya ce ai wane babba ne a ƙyale shi. Abu ne da lalle jami'an tsaro, lauyoyi da 'yan sanda da lauyoyi da alkalai su ji tsoron Allah su yi shari'an nan kamar yadda ta dace. Idan an kama shi da laifin kisan bayin Allah nan, a dokar Najeriya a ƙarƙashin section 221 ɗin Penal Code, shi ma hukuncin kisa ne a kan shi. Ba magana ba ce ta wasa, kuma ran ɗan adam ba abun wasa ba ne, ba wanda zai kashe ran ɗan adam a goyi bayan shi. Saboda haka lalle a yi masa shari'a. In kuma muka ga an ba da belin shi, to mun san cewa ba da gaske ake ba, dama kawai an yi har ne don a ɗauke hankalin mutane, sai a sake shi saboda ana ga yana da uwa a gindin murhu. Edita, ban san ko akwai abin da zaka gintse.
Sarkin Fawa, abin nan, ko da yake kana abin nan, kai da kake cikin abin nan jimamin wannan rasuwa, wataƙila baka dawo kan Tukuba ba, wataƙila lokacin da za mu sake neman ka don mu ji yaya ake ciki kan abubuwan, kun yafe ko kuma har yanzu kun tsaya kan bakanku, sai ka zo mana da guzurin ɗan tsire kenan.
Allah kai mu lafiya, hakili malam Haduma.
To, masha Allah.
Yawa.
To Allah ya sa mu dace. Abin da Nasiru, ban san ko
Allah ya gafarta masa. Allah ya gafarta masa, kuma Allah ya ba da ikon yin adalci.
Haka.
Amin, domin daraja.
Muna fata ɗanka da sauran waɗanda suka rasu duka Allah ya gafarta musu, Allah ya sa su huta, ko kuma Allah ya ba ku haƙurin jure rashin. Su waɗanda ba su samu shigowa ba yau, in Allah yadda, kamar yadda muka yi magana, makonni masu zuwa in Allah yadda za mu yi ƙoƙarin mu gyara na'urarsu don su samu su shigo. Domin su waɗannan za ka ga har da alamun ciwo a jikinsu, edita, kamar yadda za ka gani a hoton da muka haska, wanda ya kamata mu ji daga bakinsu kuma mu ji su me suke cewa ya faru, kuma wa suke cewa ko kuma su wa suke cewa sun aikata wannan abu. Dalilin yin wannan abun kuma shine wato wanda ake zargi babba ne, kuma tuni ma an fara jita-jita cewa ana ƙoƙarin sakin shi, kuma mu mun ɗaura wa kanmu ne a matsayin wanda Allah ya bamu wani ilimi da bai bawa waɗansu a al'umma mu, mun san gobe kiyama Allah zai tambaye mu.
Zai tambaye mu akan ni'imar ko ilimin jarida ko ilimin lauya ko kuma wato daman da ya bamu, ya bamu murya a cikin al'umma fiye da waɗansu a cikin al'ummar. Mun san gobe kiyama Allah zai tambaye mu me muka yi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa abin da ya halaka al'ummun bayan mu shine cewa idan wanda ba shi da ƙarfi yayi laifi, ana masa hukunci, wanda kuma babba ne idan ya aikata laifi, shi wannan ruwa ta sha. To kaga ba ma so al'ummar mu ma ta halaka a dalilin wannan. Ba mu da komai na personal wai akan kowa, amma lalle ne mu bi wannan magana don mu tabbatar da cewa an yi wa kowa adalci a ciki. Wanda ake zargi da laifi, in har ya aikata laifin, babban adalci shine a yanke masa wannan hukuncin. Fatan mu Allah ya sa mu dace. Amma yanzu lokacin mu ya kare, edita Nasiru, lokacin mu ya kare. In ba kuna da wani saƙon ba, zan yi sallama.
Ba matsala, kai sallama. Sai dai ban sani ba, akwai batun gobe yiwuwar dawowar mu idan hali yayi, saboda Malam Ibrahim Khalil da kuma Salu Tanko Yakasai. So ina so mu auna waɗannan abubuwan. Mun yi alkawari, in ba ku mance ba, tun can baya za mu gaito su wannan filin, to kuma lokaci ya ja ba mu yi hakan ba. So in an samu dama gobe, ina ganin ya kamata mu ba su dama, kai ya zama mun mance da malam a cikin 'yan takarkaru gaskiya.
Haka kuma muka ce za mu kai mako mai zuwa, kaga lokaci ya ƙure, tunda mako mai zuwa
Lokaci ya riga ya ƙure.
Eh, abin nan za dai mu duba gobe mu gani in za mu zo, in za mu tattauna gobe da Malam Ibrahim Khalil da shi Salihu Tanko Yakasai din, sauraro za ku ga mu. Idan kuma wato ba mu samu ba, sai wata ranar za dai ku ga sako insha Allah a rubuce. A madadin shi edita ɗin, editan Daily Nigerian, babban editan Daily Nigerian, Jafar Jafar, da Nasiru Salisu Zango na ɓangaren labarai da al'amuran yau da kullum a gidan Radio Freedom inda yake shugabanta kuma yake gabatar da shirin Inda Ranka a kwana 3 na kwanaki 7 na mako. Ni Audu Bulama Bukarti.
A ci gaba ma, a kuma ka doke na ka hana ni kuka, kai abin dariya ba zan yi dariya ba. Ci gaba da aikin ka mana in ka san akan ka'ida kake.
Ai ban ce kar kai dariya ba, Nasiru, na yi magana. Ni Audu Bulama Bukarti.
Da na yi dariya sai ka kace kuma ka tsaya da abin nan ɗinka.
Sai da ka fara magana ne na saurare ka don in baka damar saurare. A madadin ku baki ɗaya, ni Audu
Ka mance ma ai. In ma ka ce so uku nake kuma ka kamance ni ne wakilin gidan rediyon Jamus a Kano.
To shi Kuma wakilin gidan rediyo Jamus, gidan rediyon Jamus a Kano, kuma mai shiga tsakanin hukumar INEC da al'ummar jihar Kano.
Ya kamata ka san wannan.
A madadin ku baki ɗaya, ni Audu Bulama Bukarti ke cewa sai mun haɗu mako mai zuwa Allah ya kai mu. Muna addu'a, muna fatan Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Kuma kamar yadda muka yi kira a baya, muna kira ga al'umma kowa ya je ya zaɓi abin da yake gani shine maslaha ga al'umman nan a zaɓen gwamnoni da kuma a yi cikin lami lafiya, kowa ya zaɓi abin da yake so, kada kuma ya hana wani ya yi nashi. A madadinku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah. Fa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.